To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan sa'o'i kamun zaɓen shugaban Amurka, 'yan takarar biyu suna ta ƙoƙarin shawo kan masu jefa ƙuri'a. A Najeriya kuma za mu ga irin shagulgulan da aka gudanar albarkacin cika shekara 50 da kafa ƙungiyar adana cibiyar adana tarihi da bincike ta Arewa House a Kaduna. Aski ya zo gaban goshi a yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka. 'Yan takarar biyu na ta kai kawo don neman ƙuri'u a zaɓen na gobe. Donald Trump da Joe Biden dukansu sun mai da hankali akan jihohin da za su iya yanke hukunci a wannan zaɓen. Donald Trump na ƙara ba da himma a kamfen ɗin yayin da ya ziyarci Pennsylvania da North Carolina da Michigan da kuma Wisconsin. Abokin hamayyarsa na Democrat Joe Biden shi ma ya je Pennsylvania kuma ya ƙara da Ohio. Ga abin da Joe Biden ɗin ke cewa yau ɗin nan a birnin Cleveland da ke Ohio.
Folks,
Ya jama'a, saura kwana ɗaya.
One more day.
Ƙarin kwana ɗaya.
Tomorrow.
Za mu iya samun dama gobe ta kawo ƙarshen mulkin da ya raba wannan ƙasa. Za mu iya kawo ƙarshen wani mulki gobe wanda ya gaza wajen kare wannan ƙasa. A gobe za mu iya kawo ƙarshen wani shugaban ƙasa da ya rura wutar ƙyama a faɗin ƙasar nan.
President has fanned the flames of hate all across this country.
A nasa gehen da yake jawabi a North Carolina, Mr. Trump ya tuna wa magoya bayansa irin abin da yake jin zai faru idan Mr. Biden ɗin ya zama shugaban ƙasa.
Idan suka ci zaɓe, za su rusa tattalin arzikinmu. Biden zai ƙara muku haraji dala triliyan 4, sannan zai rufe muku masana'antunku, sannan ya tura ayyukanku zuwa ƙasashen waje. Wannan shine abin da yake tsawon rayuwarsa da kuma ƙungiyarsa, da rusa unguwannin da ke wajen gari, da rusa iyakoki, da kuma kawo ƙarshen 'yancin yin addini, da haramta inshorar lafiya ta 'yan kasuwa. Mutum miliyan 180 ne suke da inshorar lafiyar mai girma.
To bari kuma mu ga abin da ƙuri'un neman ra'ayin jama'a ke cewa. Har yanzu dai Donald Trump bai cike giɓin da ke tsakaninsa da abokin hamayyarsa na Democrat ba. Joe Biden ya ba shi ratan maki 9 a faɗin ƙasar. Da alamun kuma Mr. Biden ɗin ne kan gaba a galibin jihohi mahiya tasiri, duk da cewa ratar bata taka kara ta karya ba. Kawo yanzu kuma fiye da mutane miliyan 90 sun riga sun kaɗa ƙuri'arsu. Adadin na kan hanyar zama mafi girma a cikin shekaru 100. Kawo yanzu yawan mutanen da suka yi zaɓe ya kai kashi 62 bisa ɗari na jimillar mutanen da suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2016, wato kusan mutum miliyan 136. Jihohin da ke kan gaba wajen kaɗa ƙuri'ar da wuri su ne California da Texas da kuma Florida. To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Amurkar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin da wasu 'yan bindiga suka kai yau a jami'ar Kabul a Afghanistan, inda mutane aƙalla 22 suka hallaka, wasu fiye da 20 kuma suka jikata. An kawo ƙarshen harin bayan jami'an tsaro sun kashe 'yan bindiga uku. Dakaran Afghanistan ɗin sun fafata sosai da maharan waɗanda suka farwa harabar jami'ar na tsawon sa'o'i. An zaƙulo wata yarinya mai shekara 3 da ranta daga cikin ɓuraguzan gine-gine da suka rushe a garin Izmir na Turkiya, kwanaki 3 bayan wata gagarumar girgizar ƙasa ta afkawa yankin. An ceto mahaifiyar yarinyar da kuma 'yan uwanta uku daga wani gida da ya rushe a ranar Asabar. Aƙalla mutane 85 ne suka mutu, sannan ƙarin mutum 100 kuma sun ɓata. Dubban jama'a sun gudanar da zanga-zanga a faɗin birnin Jakarta na Indonesia bayan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya goyi bayan al'adun ƙasar da babu ruwansu da addini da kuma kare 'yancin wallafa hotunan Annabi Muhammadu. Hakan ya biyo bayan kashe wani malamin makaranta Samuel Paty, wanda ya nuna wa ɗalibansa zanen barkwancin Annabi Muhammadin. An kama Freeman Mbowe, jagoran babbar jam'iyyar adawa ta Chadema a Tanzania, tare da wasu jigajigan jam'iyyar.
'Yan sanda na shirin tuhumarsa da laifuffukan da ke da alaƙa da ta'addanci. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar adawar ta yi kira ga jama'a da su hito zanga-zanga game da ikirarin cewa an tafka maguɗi a zaɓen da aka gudanar a makon jiya. A Najeriya, a ƙarshen makon jiya ne aka yi bikin cika shekara 50 da kafa cibiyar adana tarihi da bincike ta Arewa House. Taron, wanda aka gudanar a garin Kaduna, ya samu halartar 'yan siyasa da sarakunan gargajiya, kuma an tattauna kan wasu muhimman matsalolin da ke addaban Najeriya. Ga rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya aiko mana.
Taro ne na murna da farin ciki kan cika shekara 50 da kafa cibiyar adana tarihin Najeriya, musamman ta Arewa. Shekarun kuma da ta shafe tana gudanar da bincike da wasu ayyuka ta fuskar ilimi don amfanin yankin na Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. To sai da abin da ya fi ɗaukar hankalin mafi yawan waɗanda suka yi magana a taron shine batun zanga-zangar EndSARS da aka yi a makonnin baya-bayan nan.
From the demand to end SARS, we have seen.
Daga buƙatar rushe SARS, mun ga wasu muhimman buƙatun na neman nagartaccen shugabanci da kuma sauke nauyin da ke kan gwamnati. A fahimta ta, abin da matasan ke cewa shine mu da muka kwana biyu mun gaza samar da wani tsari da zai tabbatar da cikar mafarkinsu da kuma buƙatunsu. Don haka dole ne mu saurari abin da suke cewa da ma abubuwa da dama da watakila ba su kai ga faɗa ba.
A cewar cibiyar ta Arewa House, an gayyato gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi a matsayin babban mai jawabi domin ƙara danƙon zumunci tsakanin kudu da arewa. Kuma hakan ya sa sarakunan gargajiya daga jihar Ekiti suka yi kara wajen halartar taron. Babban abin da ake gani wata alamar arewa da ake amfani da ita a shekarun na 50 ko fiye da haka ita ce rayuwar firimiyan jihar Arewa ɗaya tilo, Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda aka kashe a juyin mulkin farko shekaru 4 gabanin kafa cibiyar ta Arewa House. Kuma muhimmancin Sardauna a arewacin Najeriya ne ma yasa aka yi wa cibiyar matsugunni a gidansa da ya rayu da kuma ofishin da ya aiki. Shekara 50 bayan kafa Arewa House, wato gidan Arewa, domin gudanar da bincike da tattara bayanai da tarihi na arewacin Najeriya da kuma newar marwa yankin mafita ilimance. Wasu na ganin cewa duk da yunkurin da shi gidan yake yi na gudanar da bincike da kuma tattara bayanai da samar da mafita, har yanzu jiya yau har yanzu yankin ya gaza fita daga cikin ɗimbin matsalolin da yake fuskanta da suka hada da rashin tsaro da rashin aikin yi ga matasa da rarrabuwar kai da kuma rashin sanin inda aka dosa.
Yau ina wani tattawa wanda za ka je ka yi magana da shi a ƙasar nan yanzu, wanda zai magana yanzu a ji shi a arewa? Mu haɗa kanmu, mu dawo da baya, mu san abin da za mu yi ma wannan arewa ɗin nan.
Ɗaya daga ƙalubalen da ke fuskantar arewacin Najeriya a wannan lokaci da Arewa House ke cika shekaru 50 shine bincike kan irin muhimmancin matsalolin da yankin ke fama da su da kuma lalubo mafita, abinda kuma hukumomin cibiyar suka ce a kansa suka dukufa yanzu.
Samar da ayyuka ga matasa da kuma abin da zai hana su shiga irin waɗannan wato muggan abubuwa. Zuwa mako mai zuwa ma zan sa darakta ya rubuta mana concept note wanda za mu ci gaba da wannan. Yanzu ba wasa ba za mu tsaya muna jan lokaci ba.
Abin tambaya shine, shin jihohi nawa ne suke amfani da irin waɗannan bincike da cibiyar take yi tsawon waɗannan shekaru? Shin ma ana amfani da su kuwa, ko dai kawai jibge su ake yi cikin ɗaruruwan takardu da kundi-kundi da cibiyar ta Arewa House ta mallaka? Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
Ta fagen wasanni kuma, yau ana wasanni biyu a gasar Premier League. Ɗazunan Leeds da Leicester suka soma fafatawa. A halin da ake ciki, Leicester ta ci ƙwallo, Leeds kuma na nema. An kammala ɗaya wasan tsakanin Fulham da West Brom, kuma Fulham ɗin ce ta yi nasara da ci 2-0. Karon farko kenan da Fulham ɗin ta lashe wasa a Premier League tun watan Afrilun bara. To yau kuma ake so sauraron karar da Rasha ta ɗaukaka kan hana ta shiga manyan gasanni har tsawon shekaru 4. A watan Disambar bara ne aka ayyana hukumar yaƙi da ƙwayoyi masu ƙara kuzari ta Rashar a matsayin mara bin ƙa'ida bayan ta sauya bayanan da ta samu daga ɗakunan binciken kimiyya waɗanda ta miƙa wa masu bincike. Za a ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar Alhamis. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.